Ƙasar Nijar ta cimma wata nasara ta fitar da sabuwar wata gidauniya ta tattaunawa a cikin ƙasar Nijar ɗin wajen kawo ƙarshen dukkanin waɗansu matsaloli da kuma ɓata gari da suke zuwa suna yaɗa labaran ƙarya a cikin ƙasar ta Nijar. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, masu sauraron mu na yau da kullum, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. A yau ne dai ƙasar Nijar ta fitar da wata sabuwar gidauniya a cikin ƙasar ta Nijar, ma'ana dai mu tattauna domin gane matsalar kanmu. Hakika ƙasar Nijar dai ta fitar da wannan gidauniya ne ba don komai ba sai don taimakawa 'yan ƙasa na hanyar ceto su daga ɓata gari waɗanda suke saka su a cikin halaka wajen yaɗa labarai irin na bogi da kuma ƙarya, wajen faɗar ƙarya da gaskiya akan gwamnatin ƙasar Nijar ɗin. Hakika sun yanke hukuncin ganin cewa idan dai har aka samar da gidauniyoyi masu tattaunawa akan abin da ya shafi al'amuran yau da kullum na al'umma, dole za a yi matuƙar samun ci gaba, musamman a wannan sabuwar gwamnati ta ƙasar Nijar ɗin wacce ta zo da tarin nasarori, ma'ana dai gwamnatin Janar Abdulrahman Tchiani. Suna ganin cewa wannan shine an mafita a gare su. Idan dai har aka ci gaba da yada labarai rumors, to fa lalle babu shakka za a iya yada labarin da zai iya kifar da gwamnatin Janar Tchiani, wanda kuma ba a buƙatar hakan kwata-kwata a cikin ƙasa Najeriya. An fi so a kafa irin abubuwan da za su zama hujja ga 'yan ƙasa, haka zalika su zama hujjar riƙewa kuma su zama allon rantsuwa ga 'yan ƙasar Nijar ɗin. Wanda a daidai wannan lokaci dai da aka kafa wannan sabuwar gidauniya, al'ummar Nijar ƙwarai da gaske sun yi farin ciki da kuma jin daɗi wajen ganin cewa dukkanin matsatsalun da za a tattauna akan abin da ya shafi 'yan ƙasar Najeriya, 'yan ƙasar Nijar ɗin ne, wajen ganin cewa sun fita daga cikin halin ƙaƙai na masu yaɗa labarai da kuma yanayin yadda suka rasa inda ake tattaunawa irin ta gari wacce take samarwa da ƙasa ci gaba ta kowace fuska. Babu shakka wannan lamari ya yi wa al'ummar ƙasar Nijar daɗi. Ta wani fannin kuwa, masu ruwa da tsaki a cikin ƙasar Nijar ɗin wajen ɓangaren adawa suna ganin hakan ƙara rusa ƙasar Nijar ne, a rusa waɗansu tashoshi a ce za a ɗora wasu tashoshi. Lallai babu shakka a ƙasar Nijar an kasa samun haɗin kai har yanzu tsakanin farar hular ƙasar Nijar ɗin da kuma gwamnatin mulkin sojan. To masu mu na da kullum, duka duka dai wannan kenan shine rahoton da muke ɗauke da shi a yau akan gwamnatin ƙasar Nijar ɗin. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. AMD TV Hausa wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.